Sashen Hausa na BBC ke magana a kan mita 16 da mita 19 da mita 25 da kuma tashoshin FM a wasu ƙasashen Afirka. Masu sauraro, Assalamu alaikum. Nabeela Mukhtar Uba ke fatan kun wani lafiya a cikin shirinmu na ƙarfe 8:30 agogon Najeriya da Nijar. Wato 7:30 kenan agogon GMT da Ghana. A cikin shirin za ku ji cewa Hukumar Lafiya ta Duniya ta ayyana cutar ƙyandar biri a matsayin barazana ga lafiyar al'umma da ta zama abar damuwa ga duniya. Akalla mutum 30 sun mutu sakamakon zabtarewar ƙasa a Uganda. A Najeriya, hukumomin ƙasar sun yi ƙarin haske game da ƙudurin saka yara 11,000 a makaranta nan da watan Satumba.
An san da cewa Najeriya ita ce ƙasa akan gaba akan yara da ba sa zuwa makaranta. Muka hito da wani tsari dawo da waɗannan yaran makaranta. Za mu yi wannan bikin a cikin watan 9 da mun kare kuma na Abuja za mu bi jihohi.
A jamhuriyar Nijar, fasinjoji da dama ne suka rasa ransu bayan da ruwa ya yi awon gaba da motocin da ke ɗauke da su a birnin Tawa.
Wajen mutum 42 ne waɗanda suka rasa rayukansu, waɗanda dai aka samu har zuwa da maricen ga.
To za ku ji duka waɗannan rahotannin har ma da ƙarin wasu bayan Zulaiha Abubakar ta karanto mana labaran duniya.
Hukumar Lafiya ta Duniya ta ayyana cutar ƙyandar biri a matsayin barazana ga lafiyar al'umma da ta zama abar damuwa ga ƙasashen duniya. Tun farkon wannan shekara cutar take yaɗuwa. An samu fiye da mutane 13,000 da suka kamu, yayin da 450 suka rasa rayukansu a Jamhuriyar Dimokuraɗiyyar Congo. An gano cutar ne a Burundi da Jamhuriyar Afirka ta Tsakiya da Kenya da Uganda da kuma ƙasar Rwanda. Ana fatan wannan mataki da Hukumar Lafiya ta Duniya ta ɗauka zai sa a yi bincike tare da samar da kuɗaɗe cikin gaggawa domin daƙile ta. Ana kamuwa da cutar ta ƙyandar biri ta hanyar wato ta'ammali da wanda ya kamu da ita. Rasha da Ukraine sun bayar da bayanai masu cin karo da juna kan halin da ake ciki a Kursk, wanda ke iyakar Rasha kuma gurin da Ukraine ta jibge sojojinta cikin makon jiya. Ma'aikatar tsaro a birnin Moscow ta ce dakarunta sun daƙile hare-hare daga Ukraine a wannan Laraba.
Угруповання сил оборони продовжують ведення наступальних.
Shugaban rundunar sojin Ukraine yake cewa tun da asubar wannan rana dakarunmu ke ƙara kutsawa yankin na Kursk, sun yi nasarar ƙara mamaye kusan kilomita 2. A yau ne za a fara gudanar da wato tattaunawa domin kawo ƙarshen yaƙin basasar da ake yi a ƙasar Sudan, wanda ya laƙume rayukan dubban mutane tare da raba miliyoyi da mahallansu. Tattaunawar a Switzerland ta zo ne bayan ƙazamin rikicin cikin gida na tsawon watanni 16 tsakanin sojojin Sudan da dakarun RSF. Sai dai gwamnatin Sudan ta soji ta ce wato ba za ta amince da wakilcin Haɗaɗɗiyar Daular Larabawa ba, sakamakon yadda take nuna goyon bayan dakarun RSF a fili. Amurka da ta ɗauki nauyin zaman tattaunawar tsagaita wutar ta jaddada muhimmancin shigar ƙasashen Masar da kuma Haɗaɗɗiyar Daular Larabawa a batun. Hukumomin agaji sun tsoratar game da rikicin yadda ya ɗaiɗaita birnin Alfashar da ke yammacin Sudan.
Hospitals have been destroyed or looted, and what the community and the health
Kashif Shafiq, shugaban hukumar agaji a Sudan, yake cewa an rushe asibitoci ko kuma an sace kayan aiki. Abinda jami'an lafiya suka shine sun haɗa kansu a wani sashe don kulawa da waɗanda suka jikkata. Kuna sauraron labaran duniya daga sashen Hausa na BBC. Ɗan sandan da ake tuhuma da kashe wata mace mai ciki baƙar fata a jihar Ohio da ke Amurka ya bayyana gaban kotu. Ta'Kiya Young mai shekaru 21 na cikin motarta lokacin da ɗan sandan mai suna Connor Grubb tare da abokin aikinsa suka tsayar da ita bisa zargin ta yi sata a shago. Na'urar tsaro ta nuna yadda Grubb ya harba mata bindiga a ƙirji bayan ta ƙi fitowa daga mota. Daga baya jaririyar da ke cikinta ta mutu. A baya-bayan nan 'yan sanda na yawan harbe baƙar fata a jihar ta Ohio. Akalla mutane 30 sun mutu a Kampala, babban birnin ƙasar Uganda, sakamakon zabtarewar ƙasa a wani wuri da ake zub da shara.
Masu tonon ƙasa na ci gaba da aiki don samun waɗanda suka tsira bayan jami'ai sun bayyana cewar akwai wasu mutane 39 da suka ɓata. Wurin da ibtila'in ya faru wani fili ne a Kiteezi da ke birnin na Kampala, inda ake jibge wato shara tun shekara ta 1990. Tsawon shekaru mahukuntan ƙasar na neman wani sabon wuri don tara shara, to amma suna ƙorafin rashin isassun kuɗaɗe. Ƙarshen labaran duniyar kenan daga sashen Hausa na BBC.
To a gaida Zulaiha Kibiya da wannan rahoto da labaran duniyar. To yanzu kuma sai rahotanni. Hukumar Lafiya ta Duniya ta ayyana cutar ƙyandar biri a matsayin barazana ga lafiyar al'umma da ta zama abar damuwa ga ƙasashe. Matakin na zuwa ne kwana ɗaya bayan da cibiyar daƙile yaduwar cututtuka a Afirka ta ɗauki irin wannan mataki kan cutar. Ga rahoton Khalifa Shehu Dokaji.
Da yake bayyana cutar ta ƙyandar biri a matsayin barazana ga lafiyar al'umma da ta zama abar damuwa ga duniya, shugaban Hukumar Lafiya ta Duniya ta WHO, Dr. Tedros Adhanom, ya ce an bayyana cutar ne a matsayin damuwa sakamakon yadda lamarin ke barazana ga lafiyar ƙasashen duniya. Kwamitin da ke kula da haƙƙin ɗaukar wannan mataki ya dai fara zama ne a yau, inda ya shiga wata ganawar sirri tsawon awanni. Inda kuma wannan shine karo na biyu da hukumar lafiyar ke bayyana damuwarta kan barazanar da cutar ƙyandar birin ke da shi ga lafiyar al'umma. Karan farko dai da aka bayyana irin wannan damuwa kan cutar ƙyandar birin shine a watan Mayu na shekara ta 2022, inda aka samu bazuwar cutar a sama da ƙasashe 70, sannan aka tabbatar da bazuwarta ta hanyar jima'i a karon farko. WHO ta ce ƙasashen da dai lamarin ya shafa sun haɗa da wasu daga cikin ƙasashen Afirka da kuma na nahiyar Amurka da na yankin Turai da kuma yankin kudu maso gabashin Asiya. Haka kuma hukumar lafiyar ta duniya ta ce wannan shine karo na takwas da hukumar lafiyar ke sanar da ɗaukar wannan mataki na bayyana damuwa a duk lokacin da aka fuskanci barazana ga lafiya wacce ke tilastawa da a ɗauki matakin gaggawa. WHO ta ce ƙasashe 26 ne dai suka samar da ɓullar cutar tare da kuma gudanar da gwaje-gwaje da tabbatar da mutuwar mutane. Sai dai ta ce rahotanni da take samu daga wasu ƙasashen kuma na nuna cewa an samu raguwar kamuwa da cutar. Hukumar Lafiya ta Duniya ta amince da yin amfani da wasu alluran rigakafi guda biyu da suka samu amincewar ƙwararru da ke baiwa hukumar shawara da kuma kamfanonin da hukumar lafiya ta amince da su da kuma na ƙasashe irin su Najeriya da Jamhuriyar Dimokuraɗiyyar Congo ke samarwa.
To a gaida Khalifa Shehu Dokaji da rahoton da ya haɗa mana. To daga batun lafiya sai na tsaro a Najeriya. 'Yan bindiga sun fara yin shigar burtu da kayan sarki irin na jami'an tsaro da gwamnatin jihar Katsina ta ɗauka aiki suna kai wa garuruwa har-hare. Ko a jiya ma sai da irin hakan ya auku a garin Marabar Kankara a jihar ta Katsina, inda suka bi dare suka yi wa jama'a harbin kan mai uwa da wabi. Al'amarin da ya yi sanadin mutuwar mutum biyu, wasu kuma suka tsira da munanan raunuka, kuma suka sace wasu mutum biyu, ciki har da wani limamin masallacin Juma'a. Kadi Abdulsalam Ibrahim Ahmed da wannan rahoto.
Bayanai daga garin na Marabar Kankara da ke yankin karamar hukumar Malumfashi a jihar Katsina sun ce jama'a na can cikin zaman ɗarɗar sakamakon harin da 'yan bindigan suka kai, a cewar wani mutumin garin da muka zanta da shi.
Saboda ko da yaushe mutanen za su iya dawowa, ba garanti gare su ba. Ko da yaushe suna zuwa da rana da safe da yamma da daddare. Tun da jiya ma sallar isha mutanen nan suka zo suka shigo cikin gari suna harbe harbin mutane. Akalla yanzu sun harbi mutum bakwai, an kawo su asibitin Malumfashi. Mutum biyu daga cikin su kuma Allah ya musu rasuwa yau da safe, an ɗauki gawarsu.
To sun tafi da wasu kuma?
Sun tafi haɗa limamin masallacin masu tafi da shi, mutum biyu ne kawai suka ce da su. Ila kuma saboda kaga kowa ya watse, ba a san inda wani ya ba ma, har yanzu ana neman wani, ba mamaki sun fi biyun kuma.
To ta ya suka shigo garin?
A kawa suka shigo, baburan kowace suka yi bakin gari suka shigo a kawa. Kowa ma ya tunanin jami'an tsaro na NCO na wanda mai girma duk ya ɗauka. Saboda irin uniform ɗinsu suka sanya suka shigo gari, an tunanin duk su ne. Da haka suka fara kai hari, yadda suka shigo tsakiyar gari suka kama harbe. Mutane wannan ya gudu ya daji, wannan ya ina ne, haka mutane suka watsi tunda ba dare ba ne ba. Sannan isha'i ce, dare bai ba sosai. Ai akwai lokacin ma duka ba a wata sati 3 ba sun zo sun ɗauki wani Alhaji Usman a nan Maraba Gantare. Sai da aka ciniki da su naira miliyan 20. Sai da aka biya kuma suka sako shi.
Wannan matsala ta hare-haren 'yan bindiga ba a iya garin na Marabar Kankara ta tsaya ba, a cewar wani mutumin yankin da ya gwammace a sakaye sunansa.
Wannan matsala ta wuce duk iya wannan yanki, kama tun daga Maraba Kankara haka yamma ka dangana da Etaiba, daga Kwakwaran na Bado kuma haka dangana da Burdigau ta Lungu, daga ƙasar ɗan mai ɗaki haka dangana da Etaiba. Wannan lamari ya yi kamarin da duk yadda ba a tsammani, wadda gona yau ta zama shiga da alwalaka. Wato ya zama to gonakin sun zama su ne tarkon mutuwar mu yanzu. Gashi dai ya zama mana dole mu shiga mai noman, to amma kuma ya kama da ka shiga to da an farmaka. Domin ko a yau da ranan nan sai da suka farmaki mutane, sun ɗauki wasu, sun sako wasu, wasu kuma ɗin yanzu haka ɗin ba ma san a inda suke ba. Domin kaga kamar kwatankwacin wancan hari na jiya na Maraba Kankara. Wato duk wanda suke yi a wa'annan yankuna ne su ne suke mazayawa su je su taɓo Maraba Kankara, su taɓa ƴan Goje, su taɓa Kwakwaran na Badau.
Da wasu suna ganin kamar ita wannan matsala ta ɗan yi sauƙi.
To mu a gaskiya sauƙin matsalar nan to mun gode wa Rabbana. Dan ba ranar banza har a cikin garin Kankara yanzu haka mutane ba su sha ba. Wani abin tsoro ma yanzu da ya bayyana shine yadda wa'annan 'yan ta'adda suke sa kayan jami'an tsaron al'umma da gwamnatin jihar Katsina ta ɗauka. Haka suke wannan shiga burtu, suna cuta, suna yaudarar mutane, suna awon gaba da su, suna kashe kuma wasu.
Yayin da muka tuntuɓi kwamishinan tsaro da harkokin cikin gida na jihar Katsina, Dr. Nasiru Ma'azu, game da aukuwar wannan hari, ya shaida mana cewa gwamnatin jihar da sauran masu ruwa da tsaki a harkar tsaro suna yin iya bakin ƙoƙari wajen shawo kan wannan matsala ta tsaro a duk faɗin jihar. Abdulsalam Ibrahim Ahmed, sashen Hausa na BBC daga Abujan, Najeriya.
To daga Najeriya bari mu je Jamhuriyar Nijar, inda rahotanni daga jihar Tawa a arewacin ƙasar suke bayyana cewa fasinjoji sama da 40 sun rasa ransu, galibinsu 'yan ƙasar ne ta Jamhuriyar Nijar, sai kuma 'yan kasuwa masu sayan dabbobi daga Najeriya. Lamarin ya faru ne ranar Talata bayan da ruwa ya yi awon gaba da wasu motoci biyu da ke ɗauke da 'yan kasuwar. Ga ƙarin bayani a rahoton Abdu Halilu.
Wannan lamari ya faru ne a cikin wata ƙorama da ke ɗauke da ruwa mai ƙarfi da ke kusa da wani wuri da ake kira garin Ali na Talamses cikin gundumar Tiliya da ke da nisan kilomita 120 a arewa maso gabashin birnin Tawa. Kuma garin na iyaka da ƙasar Mali, inda yanzu haka yake kumshe da 'yan gudun hijira daga ƙasar ta Mali da ke da sansanoninsu a wurin. Bawa ɗan
Masu sauraro, Assalamu alaikum. Nabeela Mukhtar Uba ke fatan kun wani lafiya a cikin shirinmu na ƙarfe 8:30 agogon Najeriya da Nijar. Wato 7:30 kenan agogon GMT da Ghana. A cikin shirin za ku ji cewa Hukumar Lafiya ta Duniya ta ayyana cutar ƙyandar biri a matsayin barazana ga lafiyar al'umma da ta zama abar damuwa ga duniya. Akalla mutum 30 sun mutu sakamakon zabtarewar ƙasa a Uganda. A Najeriya, hukumomin ƙasar sun yi ƙarin haske game da ƙudurin saka yara 11,000 a makaranta nan da watan Satumba.
An san da cewa Najeriya ita ce ƙasa akan gaba akan yara da ba sa zuwa makaranta. Muka hito da wani tsari dawo da waɗannan yaran makaranta. Za mu yi wannan bikin a cikin watan 9 da mun kare kuma na Abuja za mu bi jihohi.
A Jamhuriyar Nijar, fasinjoji da dama ne suka rasa ransu bayan da ruwa ya yi awon gaba da motocin da ke ɗauke da su a birnin Tawa.
Wajen mutum 42 ne waɗanda suka rasa rayukansu, waɗanda dai aka samu har zuwa da maricen ga.
To za ku ji duka waɗannan rahotannin har ma da ƙarin wasu bayan Zulaiha Abubakar ta karanto mana labaran duniya.
Hukumar Lafiya ta Duniya ta ayyana cutar ƙyandar biri a matsayin barazana ga lafiyar al'umma da ta zama abar damuwa ga ƙasashen duniya. Tun farkon wannan shekara cutar take yaɗuwa. An samu fiye da mutane 13,000 da suka kamu, yayin da 450 suka rasa rayukansu a Jamhuriyar Dimokuraɗiyyar Congo. An gano cutar ne a Burundi da Jamhuriyar Afirka ta Tsakiya da Kenya da Uganda da kuma ƙasar Rwanda. Ana fatan wannan mataki da Hukumar Lafiya ta Duniya ta ɗauka zai sa a yi bincike tare da samar da kuɗaɗe cikin gaggawa domin daƙile ta. Ana kamuwa da cutar ta ƙyandar biri ta hanyar wato ta'ammali da wanda ya kamu da ita. Rasha da Ukraine sun bayar da bayanai masu cin karo da juna kan halin da ake ciki a Kursk, wanda ke iyakar Rasha kuma gurin da Ukraine ta jibge sojojinta cikin makon jiya. Ma'aikatar tsaro a birnin Moscow ta ce dakarunta sun daƙile hare-hare daga Ukraine a wannan Laraba.
Угруповання сил оборони продовжують ведення наступальних.
Shugaban rundunar sojin Ukraine yake cewa tun da asubar wannan rana dakarunmu ke ƙara kutsawa yankin na Kursk, sun yi nasarar ƙara mamaye kusan kilomita 2. A yau ne za a fara gudanar da wato tattaunawa domin kawo ƙarshen yaƙin basasar da ake yi a ƙasar Sudan, wanda ya laƙume rayukan dubban mutane tare da raba miliyoyi da mahallansu. Tattaunawar a Switzerland ta zo ne bayan ƙazamin rikicin cikin gida na tsawon watanni 16 tsakanin sojojin Sudan da dakarun RSF. Sai dai gwamnatin Sudan ta soji ta ce wato ba za ta amince da wakilcin Haɗaɗɗiyar Daular Larabawa ba, sakamakon yadda take nuna goyon bayan dakarun RSF a fili. Amurka da ta ɗauki nauyin zaman tattaunawar tsagaita wutar ta jaddada muhimmancin shigar ƙasashen Masar da kuma Haɗaɗɗiyar Daular Larabawa a batun. Hukumomin agaji sun tsoratar game da rikicin yadda ya ɗaiɗaita birnin Alfashar da ke yammacin Sudan.
Hospitals have been destroyed or looted, and what the community and the health workers have done have brought them together.
Kashif Shafiq, shugaban hukumar agaji a Sudan, yake cewa an rushe asibitoci ko kuma an sace kayan aiki. Abinda jami'an lafiya suka shine sun haɗa kansu a wani sashe don kulawa da waɗanda suka jikkata. Kuna sauraron labaran duniya daga sashen Hausa na BBC. Ɗan sandan da ake tuhuma da kashe wata mace mai ciki baƙar fata a jihar Ohio da ke Amurka ya bayyana gaban kotu. Ta'Kiya Young mai shekaru 21 na cikin motarta lokacin da ɗan sandan mai suna Connor Grubb tare da abokin aikinsa suka tsayar da ita bisa zargin ta yi sata a shago. Na'urar tsaro ta nuna yadda Grubb ya harba mata bindiga a ƙirji bayan ta ƙi fitowa daga mota. Daga baya jaririyar da ke cikinta ta mutu. A baya-bayan nan 'yan sanda na yawan harbe baƙar fata a jihar ta Ohio. Akalla mutane 30 sun mutu a Kampala, babban birnin ƙasar Uganda, sakamakon zabtarewar ƙasa a wani wuri da ake zub da shara. Masu tonon ƙasa na ci gaba da aiki don samun waɗanda suka tsira bayan jami'ai sun bayyana cewar akwai wasu mutane 39 da suka ɓata. Wurin da ibtila'in ya faru wani fili ne a Kiteezi da ke birnin na Kampala inda ake jibge wato shara tun shekara ta 1990. Tsawon shekaru mahukuntan ƙasar na neman wani sabon wuri don tara shara, to amma suna ƙorafin rashin isassun kuɗaɗe. Ƙarshen labaran duniyar kenan daga sashen Hausa na BBC.
To a gaida Zulaiha Kibiya da wannan rahoto da labaran duniyar. To yanzu kuma sai rahotanni. Hukumar Lafiya ta Duniya ta ayyana cutar ƙyandar biri a matsayin barazana ga lafiyar al'umma da ta zama abar damuwa ga ƙasashe. Matakin na zuwa ne kwana ɗaya bayan da cibiyar daƙile yaduwar cututtuka a Afirka ta ɗauki irin wannan mataki kan cutar. Ga rahoton Khalifa Shehu Dokaji.
Da yake bayyana cutar ta ƙyandar biri a matsayin barazana ga lafiyar al'umma da ta zama abar damuwa ga duniya, shugaban Hukumar Lafiya ta Duniya ta WHO, Dr. Tedros Adhanom, ya ce an bayyana cutar ne a matsayin damuwa sakamakon yadda lamarin ke barazana ga lafiyar ƙasashen duniya. Kwamitin da ke kula da hakkin ɗaukar wannan mataki ya dai fara zama ne a yau, inda ya shiga wata ganawar sirri tsawon awanni. Inda kuma wannan shine karo na biyu da hukumar lafiyar ke bayyana damuwarta kan barazanar da cutar ƙyandar birin ke da shi ga lafiyar al'umma. Karon farko dai da aka bayyana irin wannan damuwa kan cutar ƙyandar birin shine a watan Mayu na shekara ta 2022, inda aka samu bazuwar cutar a sama da ƙasashe 70, sannan aka tabbatar da bazuwarta ta hanyar jima'i a karon farko. WHO ta ce ƙasashen da dai lamarin ya shafa sun haɗa da wasu daga cikin ƙasashen Afirka da kuma na nahiyar Amurka da na yankin Turai da kuma yankin kudu maso gabashin Asiya. Haka kuma hukumar lafiyar ta duniya ta ce wannan shine karo na takwas da hukumar lafiyar ke sanar da ɗaukar wannan mataki na bayyana damuwa a duk lokacin da aka fuskanci barazana ga lafiya wacce ke tilastawa da a ɗauki matakin gaggawa. WHO ta ce ƙasashe 26 ne dai suka samar da ɓullar cutar.
Tare da kuma gudanar da gwaje-gwaje da tabbatar da mutuwar mutane. Sai dai ta ce rahotanni da take samu daga wasu ƙasashen kuma na nuna cewa an samu raguwar kamuwa da cutar. Hukumar Lafiya ta Duniya ta amince da yin amfani da wasu alluran rigakafi guda biyu da suka samu amincewar ƙwararru da ke baiwa hukumar shawara da kuma kamfanonin da Hukumar Lafiya ta amince da su da kuma na ƙasashe irin su Najeriya da Jamhuriyar Dimokuraɗiyyar Congo ke samarwa.
To a gaida Khalifa Shehu Dokaji da rahoton da ya haɗa mana. To daga batun lafiya sai na tsaro a Najeriya. 'Yan bindiga sun fara yin shigar burtu da kayan sarki irin na jami'an tsaro da gwamnatin jihar Katsina ta ɗauka aiki, suna kai wa garuruwa har-hare. Ko a jiya ma sai da irin hakan ya auku a garin Marabar Kankara a jihar ta Katsina, inda suka bi dare suka yi wa jama'a harbin kan mai uwa da wabi. Al'amarin da ya yi sanadin mutuwar mutum biyu, wasu kuma suka tsira da munanan raunuka, kuma suka sake wato suka sace wasu mutum biyu, ciki har da wani limamin masallacin Juma'a. Kadi Abdulsalam Ibrahim Ahmed da wannan rahoto.
Bayanai daga garin na Marabar Kankara da ke yankin karamar hukumar Malumfashi a jihar Katsina sun ce jama'a na can cikin zaman ɗarɗar sakamakon harin da 'yan bindigan suka kai, a cewar wani mutumin garin da muka zanta da shi.
Saboda ko da yaushe mutanen za su iya dawowa, ba garanti gare su ba. Ko da yaushe suna zuwa da rana da safe da yamma da daddare. Tunda jiya ma sallar isha mutanen nan suka zo suka shigo cikin gari suna harbe harbin mutane. Akalla yanzu sun harbi mutum bakwai, an kawo su asibitin Malumfashi. Mutum biyu daga cikin su kuma Allah ya musu rasuwa yau da safe, an ɗauki gawarsu.
To sun tafi da wasu kuma?
Sun tafi haɗa limamin masallacin ma sun tafi da shi, mutum biyu ne kawai suka ce da su. Ila kuma saboda kaga kowa ya watse, ba a san inda wani ya ba ma, har yanzu ana neman wani, ba mamaki sun fi biyun kuma.
To ta ya suka shigo garin?
A kawa suka shigo, baburan kowace suka yi bakin gari suka shigo a kawa. Kowa ma ya tunanin jami'an tsaro na NCO ɗin na wanda mai girma duk ya ɗauka. Saboda irin uniform ɗinsu suka sanya suka shigo gari, an tunanin duk su ne. Da haka suka fara kai hari, yadda suka shigo tsakiyar gari suka kama harbe. Mutane wannan ya gudu ya daji, wannan ya ina ne, haka mutane suka watsi tunda ba dare ba ne ba, sannan isha'i ce, dare bai ba sosai. Yanzu ai akwai lokacin ma duka ba a wuce sati 3 ba sun zo sun ɗauki wani Alhaji Usman a nan Maraba Kankare, sai da aka ciniki da su naira miliyan 20, sai da aka biya kuma suka sako shi.
Wannan matsala ta hare-haren 'yan bindiga ba a iya garin na Marabar Kankara ta tsaya ba, a cewar wani mutumin yankin da ya gwammace a sakaye sunansa.
Wannan matsala ta wuce duk iya wannan yanki, kama tun daga Maraba Kankara haka yamma ka dangana da Etaiba, daga Kwakwaran na Bado kuma haka dangana da Burdigau ta Lungu, daga ƙasar ɗan mai ɗaki haka dangana da Etaiba. Wannan lamari ya yi kama da duk yadda ba a tsammani, wadda gona yau ta zama shiga da alwalaka. Wato ya zama to gonakin sun zama su ne tarkon mutuwar mu yanzu. Gashi dai ya zama mana dole mu shiga mai noman, to amma kuma ya kama da ka shiga to da an farmaka. Domin ko a yau da ranar nan sai da suka farmaki mutane, sun ɗauki wasu, sun sako wasu, wasu kuma ɗin yanzu haka ɗin ba ma san a inda suke ba. Domin kaga kamar kwatankwacin wancan hari na jiya na Maraba Kankara. Wato duk wanda suke yi a wa'annan yankuna ne su ne suke mazayawa su je su taɓo Maraba Kankara, su taɓa ƴan Goje, su taɓa Kwakwaran na Badau.
Da wasu suna ganin kamar ita wannan matsala ta ɗan yi sauƙi.
To mu a gaskiya sauƙin matsalar nan, to mun gode wa Rabbana. Dan ba ranar banza har a cikin garin Kankara yanzu haka mutane ba su sha ba. Wani abin tsoro ma yanzu da ya bayyana shine yadda wa'annan 'yan ta'adda suke sa kayan jami'an tsaron al'umma da gwamnatin jihar Katsina ta ɗauka. Haka suke wannan shiga burtu, suna cuta, suna yaudarar mutane, suna awon gaba da su, suna kashe kuma wasu.
Yayin da muka tuntuɓi kwamishinan tsaro da harkokin cikin gida na jihar Katsina, Dr. Nasiru Ma'azu, game da aukuwar wannan hari, ya shaida mana cewa gwamnatin jihar da sauran masu ruwa da tsaki a harkar tsaro suna yin iya bakin ƙoƙari wajen shawo kan wannan matsala ta tsaro a duk faɗin jihar. Abdulsalam Ibrahim Ahmed, sashen Hausa na BBC daga Abujan, Najeriya.
To daga Najeriya bari mu je jamhuriyar Nijar, inda rahotanni daga jihar Tawa a arewacin ƙasar suke bayyana cewa fasinjoji sama da 40 sun rasa ransu, galibinsu 'yan ƙasar ne ta jamhuriyar Nijar, sai kuma 'yan kasuwa masu sayan dabbobi daga Najeriya. Lamarin ya faru ne ranar Talata bayan da ruwa ya yi awon gaba da wasu motoci biyu da ke ɗauke da 'yan kasuwar. Ga ƙarin bayani a rahoton Abdu Halilu.
Wannan lamari ya faru ne a cikin wata ƙorama da ke ɗauke da ruwa mai ƙarfi da ke kusa da wani wuri da ake kira garin Ali na Talamses Cikin gundumar Tiliya da ke da nisan kilomita 120 a arewa maso gabashin birnin Tawa. Kuma garin na iyaka da ƙasar Mali, inda yanzu haka yake kumshe da 'yan gudun hijira daga ƙasar ta Mali da ke da sansanoninsu a wurin. Bawa ɗan